Warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Wannan kuma don neman warakar cuta, idan akwai mai ciwo an rasa gano me yake damunsa, to sai a rubuta masa wannan baitin ƙafa 9, hatimin ƙafa 3, a riƙa sha kullum har tsawon kwana 9. To insha Allah Allah zai yaye masa shi bijayen Annabi da Alƙur'ani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na'am, wannan kuma wanda yake so ya samu rinjaye da galaba akan wani mutum, ko wurin mulki ne, ko wani mukami, ko azzalumi, to sai rubuta wannan hatimi a jikin allon ƙarfe, to sai kara shi a wuta, ya karanta wannan aya 313, sai ya ƙaharu ya jabbaru 1000, sai baitin ƙafa 70, kwana 3 ake ana aikin. To insha Allahu zai samu biyan buƙata akan sa bijayen Annabi. Wannan kuma wanda yake so ya samu dafa'i ga dukkan abin da yake tsoro daga mutum ko aljani ko shaidanu, to sai ya rubuta wannan baitukan ƙafa 7 tare da hatimin ƙafa 1, sai ya yi laya ya rufa da baƙar fata ya sa a jikinsa, ya zama kowane lokaci tana tare da shi. Insha Allah Allah zai kare shi daga sharrin maƙiyan shi da aljani da shaidanu, zai zama dafa'i ga jikinsa bijayen Annabi.